Watan 6? Ok, ta. Muna 29 ga watan 6 na wato hijira shekara 1444. Mun haɗu a wannan makaranta domin ci gaba da walima ta wannan ga wato haddace Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari wani sashe na ɗaliban wannan makaranta suka yi, tare da haddace wani sashe na shi Alƙur'ani ɗin, tare kuma da sauke shi Alƙur'ani ɗin ga wasu daga cikin ɗalibai na wannan makaranta, wanda kuma wannan shine karo na biyu a wato tarihin walimar wannan makaranta. Na farko ya faru a shekara ta 2019 a watan Fabrairu. Yanzu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari za a yi karo na biyu a cikin iyawarsa a watan 1 na shekara 2023. Kafin mu ci gaba wato da wannan program, ina so in yi maraba da zuwan wasu daga cikin manya-manyan baƙinmu a wannan farfajiya ta wannan makaranta. Daga ciki akwai wato shugaban wannan makaranta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddare shi da zuwa, a Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, yana nan tare da mu, muna mashi barka da zuwa. Akwai babanmu wanda kuma shine Senate President na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, babanmu a Sheikh Muhammad Suraj Rabi'a, shi ma yana tare da mu. Shi kusan tun ƙarfe 10 ma yana nan wurin, ko da lokacin da aka sa a fara yayi already har ya riga ya shigo wannan wurin nan 10 tammashi. Muna godiya sosai, Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin mizani na ayyukan alkhairi. Akwai kuma yaya ga shi shugaban wannan makaranta kuma babanmu, wato Alhaji Sani Umar Wadata, shi ma yana nan wurin tun ɗazu. Akwai babanmu kuma babban alaramma, uban alarammomi, Alaramma Abdullahi Uthman Shagerawa, shi ma yana nan wurin tun ɗazu. Akwai wanda yake shugaba ne na wannan kwamiti na tsare-tsare, Alhaji Muhammad Idris, shi ma yana nan tun ɗazu. Alhaji Idris Muhammad, shi ma tun ɗazu yana nan wurin ana ta shirye-shirye tare da shi. Akwai manyan-manyan baƙi maza da mata waɗanda sun zo tun ɗazu, muna nan tare da su. Akwai ma sakatare, janar sakatare na ƙungiyar Izala, wanda shi ma muna tare da shi, Alhaji Salisu Dabai, yana nan wurin tare da mu, muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai malaminmu Malam Ridwan Muhammad Tanko, wanda kuma shine na'ibin wato limamin masallacin Yaddoli, shi ma tun ɗazu muna nan tare da shi. Da ina ta hangawa na hango Alhaji wato Yunusa Kuturu, shi ma yana nan wurin tun ɗazu, kamar na hango shi ko? Akwai Alhaji Yunusa Kuturu, akwai baƙi da dama waɗanda suka zo. Don haka yanzu insha Allah kafin ci gaba da karatu, akwai wato abubuwan da aka so a fara, ganin cewa baƙin da muke tsammanin su zo har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda ƙaddara suka samu halartuwa ba, wani sashe daga ciki ne suka zo, amma dai akwai waɗanda har yanzu sun ba da uzuri cewa suna tafe. To ba zai yi ko mu tsaya mu bar abun gaba ɗaya ba, ba tare da an abun nan ba. Shi yasa za mu ci gaba da wato yin abubuwa waɗanda suka sawwaƙa. Daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani kuma za a walima su a yanzu, akwai waɗanda za a kira domin su karanta muna wani sashe daga cikin Alƙur'ani mai girma. Amma kafin mu fara kiran su, za mu fara buɗe wannan taro da wato addu'a daga bakin Ustaz Halilu Unguwar Gwaza. Ustaz Halilu Unguwar Gwaza shine zai buɗe muna da addu'a. Bayanin da yake zuwa alƙa shi To, kamar abin da ya bayyana gare mu shine Allah bai kaddari wanda zai buɗe taro da addu'a da zuwa ba. Don haka Yanzu mun yawa, yanzu insha Allah wanda zai buɗe taro da addu'a shine Alƙali Muhammad Sanusi Kara, shine wanda zai buɗe taro da addu'a, kasancewa wanda aka tsara a cikin program bai samu zuwa ba. Alƙali, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da wannan salati na manzonka manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan walima da za a gabatar, Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mata albarka. Abinda ake nuhi da ita na alkhairi, Ubangiji Allah ka tabbatar. Shugabanninmu da ke hallari a wannan ma'assasa ta addinin Musulunci da tarbiyya, muna roƙon lafiya gare su. Allah ka ba su lafiya a cikin jikunkunansu, kuma Allah ka ƙara lafiya a cikin jikunkunan waɗanda suke da lafiyar a zaune a wannan. Waɗannan 'yan makaranta da za a yaye ko da za a saukar ko za a karanta musu hadda, ya Ubangiji Allah ka sa bisa ga alkhairi aka yi, Allah ka sa ya amfani su duniya da lafiya. Uwayensu da suka yi hidimar wannan, ya Ubangiji Allah ka ba su lada, Allah ka saka a cikin mizanin aikinsu, Allah ka saka alkhairi ga dukkan mu baki ɗaya. Wannan rayuwa da muka tsinci kawunan mu a cikin wannan ƙasa tamu, wannan jiha tamu, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi, ka ɗauke mana tsanani. Waɗanda suka saka hannu a cikin wannan fitintinu, ya Ubangiji Allah ka san su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ɗauke mana dukkan bala'i, kawo mana sauƙi, kawo mana rangwame. Alhamar son da hakewa manzonka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم هتم بسعادة آجالنا وحكم بزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا وسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بإصلاح قلوبنا واجعل التقوى زادنا وفي دينك اجتهادنا وعليك توكلنا واعتمادنا. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة وأعزنا من في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة، واهبط عنا ثقل الأوزار، وكفنا ما أهمنا في هذا الدار وفي تلك الدار، وصرف عنا شر الأشرار وكيد الفجار، واتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وسائر إخواننا المسلمين. اللهم يا من له الدنيا والآخرة، اللهم خلصنا من خزي الدنيا وخزي الآخرة. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Yanzu in Allah yadda za a fara kiran ɗalibai wayanda suka haddace Alƙur'ani, wayanda sun riga sun zama hafizai, suna cikin wayanda za a mawalima. Yanzu za a fara kiransu suna karanta Qur'ani. Dama Allah ya ce bi zikrillahi tatma'innul qulub, da karanta Qur'ani ne zakata suke ƙara samun natsuwa. Kuma ga uwayen yara nan sun tattaru, ga su manya-manyan malamanmu, tun daga shi mu'assas na wannan makaranta, Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, Allah ya ƙara lafiya. Karantarwar da ya yi ga ta nan muna ta ƙara ganin fa'idar ta. Yau ma ga wasu ƙarin hafizan Qur'ani an samu. Wannan makaranta mai albarka sama da shekara 30 ko kusa ga 30 take ta producing hafizan Qur'ani, wanda har yau aikin kenan, ana ta samu, ana ta samu, Allah ya ƙara albarka. Kamar in kira ɗalibi na farko, muna maraba daga cikin manyan baƙinmu da muka gayyata akwai Dr. Jelani Ankuzo, wanda babban likita ne a nan asibiti da take daji da ake cewa FMC, wanda mutane sun yi sanata da asibitin daji, wato Federal Medical Center. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Ya zo wajen wannan tatu na Alkur'ani, kuma babban likita ne, irin likitocin nan ne consultant, wanda in ka je asibiti sai a ce ka dawo bayan sati 2 ka gan shi. Muna fata Allah ya saka alkhairi. Har yanzu daga cikin manyan-manyan bakinmu, musamman gefen manyan baki mata, akwai Hajiya Maryam Ibrahim Suleiman, wadda ita dama ita ke da masaukin baki, kuma dama tun da tana da saukar da baki tun jiya, tun shekaran jiya, tun kamun yau ana shirye-shiryen ya za a saukar da baki. Yanzu haka tana tare da mu, tana ta tarban baki. Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Ɗalibi da zan fara kira na farko, wanda kuma alhamdulillah irin su ne wanda idan an je ranar tashin kiyama, ranar da ɗaya ke gudu daga mahaifin shi, su suna can cikin inuwar Allah, saboda Allah ya baiwa da haddace Qur'ani, ba shi ɗaya ba, har da mahaifin shi, shi ma za a sa cikin wannan inuwa kuma zai ci albarkacin shi. Ɗalibin da zan kira, bari in fara daga gefen maza, saboda Allah ya ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Kun san hafizan akwai mata akwai maza, amma zan fara da gefen maza. Zan kira Ahmad Aliyu. Ahmad Aliyu idan yana kusa ya zo ya karanta mana ma tayassara min al-Qur'an. Wannan ɗalibi za mu gan shi ga ya taso ɗan ƙarami, amma Allah ya mai baiwa haddace gaba ɗaya daga Bakara har Nasi, in ka ja ba inda za ka kama shi. Allah ya saka alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Allah saka alkhairi. Alhafiz Alaramma Ahmad Aliyu, yaro matashi wanda Allah ya mashi baiwa da haddace Alkur'ani mai tsarki, wanda yana cikin ɗaliban da za a yi walimar su yau. Muna fatan Allah sa an yi na tsoron Allah. Har yanzu da na so na kira mace ita ma ta karanta, amma an ce na ƙara kiran namiji, ar-rijalu qawwamun. Don haka zan kira Muhammad Shehu Mallaha. Muhammad Shehu Mallaha shi ma ɗalibi ne wanda yana cikin ɗalibai wayanda za a yi walimar su yau. Muhammad Shehu Mallaha, Muhammad Shehu Mallaha. Oke, bai ciki. Yana cikin masu walima kuma zai karanta mana ma tayassara min Al-Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ɗalibi shi ma ya karanta ma tayassara min alquran karim.
Menene?
Lokacin da
Mi zan musu?
Wai kawai bidiyo za ka yi kuma kana wani shi ne ya za a ina bidiyo ne ka
Bari ya riƙe mai ita.
Lokacin da wannan ɗalibi yake karanta Alkur'ani mai girma, sai nake ta ƙara fahimtar bayan Allah natsuwa na ta ƙara shiga cikin zukatansu, kuma baƙi suna ta ƙara shigowa da ɗalibai da manya-manyan baƙi da muka gayyata. Alhamdulillah, yanzu haka idan za ku lura gefen manya-manyan baƙi mata, za ku ga shigowar Justice Kulu Aliyu da Hausa, alƙalin alƙalai ta jihar Zamfara, wanda duk wani alƙali da ke jihar Zamfara yake hukunci yana ƙarƙashin ita wannan baiwa Allah. Kuma ita da ma Allah ya mata baiwa, duk lokacin da aka gayyace ta wani taro na addinin Musulunci, za a ga ta yi ƙoƙari ta zo. Hajiya, muna maki barka da zuwa. Wannan aiki da kike ta yi, muna fata Allah ya nuna maki kin kammala shi lafiya. Ƙur'ani da kike ma hidima da ma'abutan Ƙur'ani, muna fatar Allah ya sa a cikin mizani. Duk da yake alhamdulillahi tun nan ta fara gani, don tana cikin alƙalan alƙalai na jihohi wayanda suka daɗe suna jagoranta irin wannan sashi, kuma ba wata mishkila. Kaga alamu an riƙe gaskiya kenan. Muna fata Allah ya ƙara baki ikon yin gaskiya, don ban mancewa tun
وكأين من قرية قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. اسمي سلمى رضوان، أقرأ برواية البزي.
Masha Allah. Mun ji Alƙari'a wal Hafiza Salma Ridwan ta karanta muna Alƙur'ani da ruwayar Bazzi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malamanta da alkhairi. Insha Allahu, ɗalibi na gaba ko ɗaliba ta gaba wadda za mu kira ita ce Hassana Idris. Hassana Idris Muhammad ita ce za ta zo ta karanta muna Alƙur'ani mai girma. Ita ma hafiza ce, ta haddace shi gaba ɗayansa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma karatu albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيين من بعده وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Allah madaukakin na Zamfara State House of Assembly, kuma ɗan takara ne na Majalisar Tarayya ta Jihar Zamfara ta wato Gusau da Tsafe. Sannan a halin yanzu shine chief of staff ga speaker na wato House of Representatives, National Assembly, Abuja. Kuma wannan bawan Allah da kuke gani, in Allah maɗaukakin sarki ya albarkace mu da ire-irensu, to addini zai ƙara ɗaukaka sosai. Ga wani sabon block nan da muke gani wanda an mashi rufi da tsanwan kwano kuma an mai fenti da tsanwa tare da wato milk. Wannan bawan Allah shine Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara da yi muna wannan aiki a cikin wannan makaranta ba tare da wato ya zo nan ya yi alkawari ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa daga cikin alkhairan da yake a makarantu daban-daban ya yi wannan, ba a nan ɗaya ba. Muna godiya, ranka ya sa Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya sa cikin mizani na alkhairi, kuma dukkanin burace-buracen da ake da su Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga cikin manyan bakin da suka zo akwai Hajiya Balkisu Aliyu Wakili, wakiliyar matar wato, na'am, wato ita ce wakiliyar Hajiya Zulaikha Lawal Dare, matar mamar mahaifiya ke ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka. Muna maki maraba da zuwa, muna godiya da mutuntawa. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Daga cikin manyan bakin da suka zo ana cikin wannan karatu akwai yaya ga Malam Alhaji Aliyu Mai Riga, Shi ma ya samu zuwa, muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sannan akwai Malam Bello Abubakar Fari, wanda shi ma abokinmu ne kuma permanent commissioner ne a halin da ake ciki yanzu, kuma matashi ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya masu yin hidima ga addini da ɗaukaka addini. Hukumar Hisba na kuma wakili ga babanmu kuma shugaban wato Majalisar Shura ta jihar Zamfara, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya kaddare shi da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, wato kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu a cikin Alkur'ani dangane da muhimmancin shi Alkur'ani ɗin nan da yin hidima ga Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. الماهر بالقرآن, duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi ya zama wato gwani na gwanaye ga karatun Alƙur'ani, sai Allah Annabi sallallahu ya ce ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da manya-manyan mala'iku masu girma masu daraja a ranar tashi alƙiyama. Wallazi yaqra'u alquran, wanda kuma yake karatun Alqur'ani, wa yatata'ta fihi, yana inniya saboda wahalar da Alqur'ani yake gare shi, bi ma'ana wa huwa alayhi shaqqun, Alqur'ani yana mai ta'assara gare shi, sai Annabi ya ce lahu ajran, yana da lada guda biyu: ladar cire girman kai da yayi na koyo da kuma ladar da ake ba duk wanda yake karanta Alqur'ani. A Sokoto akwai wani bawan Allah da ake ce ma Dr. Jabir Mai Hula. Mafi yawancin mu nan muna ganin shi ga Sunna TV da wasu wurare, wanda yake ja mashi karatu a dukkanin inda yake majalisi na hadisi da sauran karance-karancen addini. Babban mutum ne. Allah madaukakin sarki bai kaddare shi da haddace Alkur'ani ba, amma da girma ne ya ga ya kamata ya haddace Alkur'ani. A haka ya fara zuwa makaranta. Shekarar da ta wuce yana cikin waɗanda aka yi walima su a wata makaranta a Sokoto, cikin waɗanda suka haddace Alkur'ani. Don haka shi Alkur'ani ba a makara gare shi. Yanzu ku duba a nan wurin da muke karatu Alkur'ani nan, akwai mala'iku waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya turo, waɗanda su kowane lokaci suna yawo su ga ina ake ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi. To suna cikin waɗanda ke zuwa suna sanya alkhairi, kuma za su je su ba Allah rahoto na cewa a wuri kaza a lokaci kaza ga wani aiki da ake yi na alkhairi. Don haka muna roƙon waɗannan hafizan Alƙur'anin, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai Honorable Abdullahi Suraju Salihu, Honorable Abdulrahman Suraju Salihu, wanda shi ma Allah maɗaukakin sarki ya kaddare shi halartuwa wannan taro namu, kuma yana daga cikin waɗanda za a karrama. Albishirinku al'umma, a lokacin da ake wannan taro akwai wata baiwar Allah da ta zama cikin as-sabiqun al-awwalun, ta bayar da wato tallafi na zunzurutun kuɗi, kuma wayannan kuɗin naira na naira har naira 50,000 ta bayar da su fi sabilillahi domin a ƙara a cikin wannan aiki da ake yi na wato yin hidima ga Alkur'ani. Wannan baiwar Allah ta ba da kuɗin cash, kuma cash ɗin ma sabbi ne, kuma sabbin ma sabbin murzawa ne waɗanda Central Bank ta yi a lokutan nan, a irin wannan kalan ne ta bayar da su. Wannan baiwar Allah ita ta wato jihar Zamfara, Chief Judge Hajiya Justice Hajiya Kulku, ita ce ta bayar da waɗannan kuɗi. Dama uwa ce ga makaranta Alkur'ani. Allah ya saka miki da alkhairi. To a yanzu insha Allah za mu kira ɗalibi na gaba wanda zai karanta Alkur'ani. Za mu kira Nibras Abdullahi Dalla Dalla domin ya zo ya karanta muna ma tayassara min Alkur'an. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Allah ya kai lada gare ki duk inda kike. Muna godiya sosai yadda kuka ma Qur'ani hidima, Allah ya maku hidima. Dama a cikin hadisul kudusi Allah ya ce komai na da ahali, to ni ahali na makaranta Qur'ani. To kaga wanda yamma ma'abuta Qur'ani hidima, indirectly ko directly yana ma Allah hidima ne. Shi kuma duk wanda Allah ya ma hidima, Allah ya yi alƙawalin shi ma zai mai hidima kuma zai bashi ya tabe ba. Muna fata Allah ya saka alkhairi. Har yanzu daga cikin ɗalibai masu karatun Qur'ani.
Shi yanzu ba yana da ƙarfi.
Ga Hassan Idris, Suleiman. Har yanzu a gefen masu mana karatun Qur'ani zan kira Ustaz Suleiman Sale, shi ma zo ya karanta ma tayassara min Qur'an. Dan daga
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallah. Karatu kenan na Alkur'ani muka sauka daga ɗaya daga cikin waɗanda za a yi walimar su a yau, Sulaiman Sale. Yanzu insha Allah za mu kira Malaika Abdullahi Dalla Dalla ma ta karanta mana abin da ya sauwaka na Alkur'ani. Mulaika Abdullahi Dalla Dalla, falta'ti.
رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لآية لأولي الأبصار. صدق الله العظيم.
Lokacin da muke ta gabatar da wayannan karance-karance na Alkur'ani mai girma, daga cikin baƙi da aka gayyata akwai Dr. Sanusi Muhammad Gumi, veterinary doctor ne, da Hausa likitan dabbobi. Idan Allah ya sa kana da kyanwa tana rashin lafiya, sai ka je ka ga su Malam Kakaro nan, za su duba ta su san me ya kamata a mata. Dokta, Allah ya saka alkhairi. Har yanzu kuma yana cikin wayanda wannan makaranta za ta karrama saboda gudunmuwa da yake badawa ga wannan makaranta. Allah ya saka alkhairi. Akwai Dr. Jamilu Yahya, shi ma lecturer ne a nan FCE, shi ma ya samu zuwa wannan taro, kuma alhamdulillahi shi zai saukar da ɗalibai wayanda za su yi sauka. Kuma alhamdulillah mutum ne sananne, yana daga cikin manya-manyan ɗalibai da shi ubanmu kakanmu Sheikh Abdullahi Umar Dalla-Dalla, hafizin Ƙur'ani ne wanda Allah ya baiwa da Ƙur'ani, wanda ban mancewa tun muna yara suna musabaka da su Gwani Sadiku Sadiq, saboda tsananin ba su wuta da yake suke ci mashi hadid, saboda tsananin ƙarfin hadda. Akramaka Allah, Allah saka alkhairi.
Kuma a zo ba tare da ka ankara ba sai ga har lokacin azahar yayi. To insha Allah za mu ci gaba. A lokacin da muke ci gaba din kuma muna dako tare da kirda zuwan manya-manyan baƙinmu. Don haka yanzu insha Allah akwai za mu bi program of event mu ga abin da an next ga agenda bayan buɗe taro da addu'a. Daga buɗe taro da addu'a, abu na gaba shine taken Najeriya a cikin harshen Larabci daga ɗaliban wannan makaranta. Don haka waɗanda za su yi wannan national anthem ɗin ɗaliban ne ina jin gaba ɗaya. Don haka sai su tashi tsaye domin mu yi national anthem na wato musulunci wanda za mu yi a wannan wuri.
أيها المستوطنون وأن نخدم وطننا وفيا أمينا، وأن أخدم نيجيريا بكل قواي، وأن أدافع عن وحدتها، وأن أستمسك بشرفها ومجدها، ومن أجل ذلك ساعدني يا إلهي، آمين.
Bayan karatun Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da lughat da ake a wannan makaranta, ana ƙoƙari ana haɗawa da karatu na boko. Akwai hissa da ake yi ta boko, turanci, lissahi da social studies. Tun ibtida'iyya ana yi, kuma ana encouraging ɗaliban wannan makaranta da safe su rinka zuwa makarantu na boko, da yamma a tsaya a yi karatu na Alƙur'ani da karatun Musulunci, saboda mai Nuru Dalala ya riga ya ce ilimi ilimi biyu ne, a duniyawi wal ukhrawi. Akwai ilimi na duniya, akwai ilimi na lahira. Ilimin lahira shine ga nan Qur'ani sun zo sun karanta. Wannan makaranta tana encouraging ɗalibanta su je su karanta ilimi na boko, a karanta physics, a karanta chemistry, biology, a zama likitoci. Ɗazun nake cewa akwai likitan dabbobi a gehe na, ɗalibi ne na wannan makaranta. Nan makarantar ya fara, da sahi ya je makarantar boko, ya gama ya je jami'a, ya zama likitan dabbobi. Yanzu in kana da zaki ma gidanka da yake buƙata a gana da shi, sai ka zo ka ga Dr. Kakao zai iya ganawa da shi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. To har yanzu za mu ci gaba da program namu da suke tsare insha Allah. To har yanzu da ga shi Qur'ani abu ne wanda kullum ana karanta shi ana ƙara jin daɗi. Zan kira ɗaya daga cikin ɗalibai wanda ake ce ma Ustaz Ahmad Muhammad Samanja, ɗalibi ne, domin ya zo ya karanta ma tayassara min Qur'an. Ahmad Muhammad Samanja, aina huwa mawjud? To kaɗan ƙaro gaba, ina kama an ɗan yi blocking nashi tun da an riga an sa sunan shi, mu ba shi wannan grace ɗin ya zo.
A kafin yanzu, insha Allah, muna wato ƙara farin ciki tare da sanar da mutane cewa daga cikin waɗanda suka halarci wannan wuri akwai makarantun islamiyoyi waɗanda aka ba takardun gayyata. Akwai Madrasatu Tarbiyyatu Ta'lim, Allah madaukakin sarki ya kaddara ɗalibai da malaman wannan makaranta da zuwa wannan haraba. Akwai kuma ɗaliban Madrasatu Adabul Islam, su ma sun samu zuwa wannan makaranta. Akwai Madrasatu Ta'limul Auladul Muslimin, su ma suna a wannan wuri a yanzu haka. Akwai kuma Madrasatu Adab Gadar Baga, su ma suna cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kaddare su da samun zuwa wannan wuri. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai kuma Honorable Hassan S. Bawa, wanda special advisor ne ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kuma makwabci ne ga wannan makaranta tamu, kuma bawan Allah ne wanda yana ba da haɗin kai kowane lokaci, kuma special advisor ne. Kusan kowace walimar da aka yi yana nan wurin, muna tare da shi tun farko har ƙarshe. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة
Masha Allah, gaskiya yaron ya burge ni. Lokacin da yake karatu, sai malaman suke ce ma ai shi wannan yaron da muke gani yana karanta Alkur'ani, ya yi musabaka Alkur'ani mai girma a nan makaranta, category shi ya buge kowa. Ya je ta ward, a category shi ya kaɗe kowa. Ya je ta local government, a category shi ya kaɗe kowa. Ya wakilci jiha, aka zo musabakar jiha, da mutanen Gumi da mutanen Zurmi ya kaɗe kowa. Sai wakilci jihar Zamfara, musabaka da aka yi ta ƙasa a garin Yobe. Malam Ahmad Muhammad, Allah ya saka alkhairi. Malamanka da suka yi tsaye suka baka wannan karatu, Allah ya saka masu alkhairi.
Insha Allah yanzu za mu je ga wato maraba da baki, wanda za mu saurara daga bakin Alhaji Yusuf Dinawa, wanda yake shugaban ƙungiyar Izala ne na jihar Zamfara, amma Allah madaukakin sarki bai kaddare shi da zuwa ba saboda wani uzuri wanda ya gita, wanda bai iya wato samun kansa a wannan wuri. Don haka insha Allahu idza ghaba al-imam naba na'ibuhu, wanda zai wato mai masa a wannan gaba shine Alhaji Idris Muhammad, shine wanda zai zo ya yi wannan jawabi na maraba da baki a madadin Alhaji Yusuf Dinawa. Don haka muna farin cikin wato na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. Muna gode ma Allah mahaliccinmu mai kowa mai komi ya kaddarce mu da halartuwa wannan babban makaranta mai tarihi. Alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah mahaliccinmu da ya gwada mana wata rana wadda muka yi ta jira an kasa za a yi wannan walima, to ga kuma lokaci ya yi. Alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah da Allah ya ƙaddare waɗanda mun ka gayyata don su zo don murnar karatun Alƙur'ani, hidima ga Alƙur'ani. Muna godiya waɗanda sun ka halarto, Allah ya saka musu alheri, da waɗanda aka hanya suna a can suna ƙoƙarin su iso, Allah ya kawo su lahiya, da wanda kuma lalura ta hana shi bai zo ba, amma zuciya muna nan tare da shi, Allah ya saka mai da alkhairi, da wanda shi kuma ya turo wakilci amma zuciya ta tana nan, Allah ya saka makowa da alheri. Alhamdulillah, muna maraba da ainihin babban bakonmu mai ɗan kujera ta Gusau da Tsahe, Sanusi Rikici, Allah ya saka mai da alheri. Kuma muna murna, muna maraba da Justice Kulu mai shari'a, Allah ya saka masa da alheri, da sun halarta wannan, da maye-mayen malamanmu da wadda ka wakilta ainihin shi matar Dauda Lawal Dare, Allah ya saka masa da alheri. Mahaifiya, yawa to mahaifiya, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran bakunan mu ga sunan da yawa. Sannan addu'a ta musamman ga ainihin shi shehin malami wanda ya asasa wannan alkhairi da wanda sun ka taimaka mashi, ga nan da rayuwa ta yana ta ganin wanga alheri, shukar da ya yi ga ta nan ta fito ta yi ƴaƴaye, ga sunan masu albarka. Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Sannan da malaman wayanda suka tsaye sun ka ɗauko wancan asali wanda shi uban wagga ƙungiya, uban wagga makaranta yake yi, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan alkhairi, duk abin da ake nuhi da abin da ake son a samu ga wagga musabaka, Allah ya sa a same shi. Duk abin da ake son a samu da abin da ake so a kammala, Allah ya kammala mana shi. Kuma duk wanda ya zo ya kudurta cikin rainai ya zo wurin hidima ga Alkur'ani ya to alhamdulillah. An tuna duk wanda ya zo ne ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ya wani aiki na alheri don ci gaban Alkur'ani da hidima ga Alkur'ani. Sannan an tunatar da ni Rikici ya yi wani aiki na alheri, ga wani block nan da aka ce shi ya gina shi ba ya Alhaji Sunusi ya zo ya gina shi, ya kammala shi, Kamar yadda kuka gani, ga yana an ƙawata shi da fenti green da kuma kwano green. To Allah ya gina mai gida aljanna. Wannan aiki da ya kai, Allah ya ciyar da shi gaba, kuma Allah shi biya mai bukatoci ne. Wannan buƙata da ake nuhi, Allah kai ka bayawa, Allah ka bashi ita. Allah in ka bashi ita ga cikin mulkin da ka tanada, ba ka rage shi da gombe, Allah ka bashi wannan kujera da gaba. Sunusi, Allah ya baka wannan kujerar, Allah ya baka wannan kujerar ka fida, kuma Allah shi waita mana da irin ka cikin wannan, a ci gaba da mana wannan aiki na alheri, albarku Qur'ani. Sannan muna fatan alheri wanda ya zo nan, to Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. An ce ta kai.
Allah ya saka alkhairi. Ya ce wanda ya maku aikin alkhairi, to kuma ya sakamako. In ba ku da abin da za ku saka mai da shi, kuma sami addu'a. Wannan bawan Allah da ya shirya wannan block, ya gina shi daga farko zuwa ƙarshe, Allah ya gina mashi gida a cikin aljanna. Kujerar da yake nema, to yanzu ake faɗa man cewa ba nan ɗaya ba, ya gina irin wannan block ɗin a Rabi'a, ya gina irin wannan block ɗin a Zawiya, ya gina block uku a cikin FMC. Ga dai sunan da yawa da yawa da yawa. Abin da yake nema a halin yanzu na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, Allah ya kawo mai shi cikin sauƙi, kuma in ya bashi, Allah ya bashi ikon adalci. Eh, shi ne ba an faɗa. Da dukkan manyan-manyan baƙin musulma da suke nan wajen, muna sanya su a cikin tarayyar wannan addu'a. Allah ya sa wannan aiki a cikin mizani na lada. Yadda suke ma Qur'ani hidima, ya Allah ka zama gatansu.
Wannan da muka ji ana ta faɗi kamar shi ne recent. Akwai wancan block ɗin wanda shi ma Alhaji Ibrahim, wanda chief of staff a halin da ake ci yanzu ga mai daraja da gwamnan jihar Zamfara, kuma tsohon darakta a ma'aikatar kula da ilimi na bai ɗaya na Nigeria, UBE, wanda shi ne Allah maɗaukakin sarki ya kaddare shi ma ta hanyar shi aka muna wancan block ɗin da muke gani a can wurin. Kuma lokacin da aka yi waccan walima babu shi, wannan block ɗin ɗaya ne. Don haka wancan sabo ne, wannan ma sabo ne. Duk Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Insha Allah za mu wuce gaba na wato karance-karance daga bakin wasu ɗalibai, saboda abin da ke bayyana kamar abubuwan ana ɗan rashin nasu saboda baƙi babu cikakken lokaci. Don haka za mu fara 'yan karance-karance waɗanda wato ɗalibai za su yi. Don haka ɗalibai su shirya domin yin waɗannan karance-karancen ga baƙinmu domin su ƙayata su. Muna amfani da wannan dama mu ƙara wato yin godiya ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ikon taimakawa domin ganin yiwuwar wannan walima, tun daga shawarwari da kuma bayar da tallafi ga wato wannan al'amari ta hanyar kuɗi da bayar da abinci da bayar ɗaukar nauyin wato wasu buge-buge da abin da ya shafi sanarwa ga gidajen rediyo, da waɗanda a nan ne Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon wato bayar da gudunmawa, kamar ita Justice Kulu CJ ta jihar Zamfara da kuma Hajiya Zulaikha Lawal Dare, Hajiya Baba, wanda duk sun ba da wannan gudunmawa ta 50,000 da 100,000. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yawaita muna. Kuma har yanzu wannan makaranta, kamar yadda muke gani inda manyan mutane ma suke, gashi nan kusan sake yake, shi ma babu komai gare shi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare muka samu wani gwarzo ya jawo muna wannan aiki, mun san wannan ma ba zai buwaye ba insha Allah. Akwai mutanen arziki, mutanen alkhairi waɗanda suna da hanyoyin da za su iya kawo muna wannan aiki na alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo muna. Masu shirye karatu sun shirya?
Masu karatu ɗan matso. Kamar yadda kuke gani, kun san da yadda aka zo taro irin haka, ana ƙoƙari a yi wani abu wanda zai shajja'a uwayen yara daga biyan kuɗin makaranta da suke yi, da ɗaukar ɗawainiyar yaransa da suke yi, yi masu uniform, ba su kuɗin tara, ba su abinci. To shi ne aka shirya wannan karance-karance domin a yi entertaining din su baƙi da kuma su uwayen yara, kamar abin da Larabawa suke cewa a tarhib. Kuma wannan karance-karance dama shi Malam Ukasha, wanda shi ma malami ne a wannan makaranta, shi zai jagoranci wannan at-tarhib ɗin insha Allah.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين محمد خير خلق عباد الله أجمعين. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka umurta, wannan kwamiti na karance-karance za su fara nuna wa manyan bakinmu abin da suka tanada. A wannan gaba zan yi amfani da wannan dama in kira Muhammad Shehu Mallaha domin ya fara lale marhaba da zuwan manya-manyan bakinmu. Idan Muhammad Shehu Mallaha yana jin mu kuma yana kusa, sai ya matso domin ya gabatar da abin da yake ɗauke da shi. Muhammad Shehu Mallaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد شيخ ملها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. صاحب المعالي والي الولاية الدكتور بيلو محمد متولي مراد خادم القرآن الكريم، صاحب السمو معالي أمير غزو الدكتور إبراهيم بلو OFR، رئيس مجلس العلماء لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة في ولاية زنفرة الشيخ عبد الله بن عمر دلا دلا، الضيوفنا الأكارم الدكتور حسن محمد نسيها، الدكتور داودا لوندري، الحاج سنوسي قربر تيجي، الحاج إبراهيم سليمان، أصحاب المعالي، علماءنا الأعزاء، أساتذتي الأفاضل، السادة والسيدات، زملائي الطلبة، إخوة الحضور، بكل حب وشوق واحترام نرحب بكم بين بساتين وجودنا ورحيق التواصل وشهد المحبة والإخلاص.
Za mu matsa gaba zuwa ga abun da ya tara mu a nan, wanda shine Ma'idatul Qur'an, waɗanda ɗalibai za su gabatar.
A wannan lokaci nake, wato kamar yadda kowanne mu yake ji, mun je wato wata jiniya tana ta wul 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 wul. To wannan jiniya da muke ji, wato waɗanda ake jira ɗin ne Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare su da isowa. Mun san akwai abubuwa da yawa a gabansu, to Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare waɗanda ake jira ɗin sun zo. Wanda ya zo a halin yanzu shine mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, kuma babban wakili ga shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda yake shine Matawallen jihar Zamfara kuma shine gwamnan jihar Zamfara a halin da ake ciki yanzu, kuma shine wanda ake ma lagani da wato Khadimul Qur'an, mai ma Alqur'ani hidima. To Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari mataimakinsa Jarma Hassan Muhammad Nasiha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi da zuwa a farfajiyar wannan makaranta a halin yanzu. Ranka ya muna maka barka da zuwa. Ranka ya muna Allah ya sanya alkhairi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare ka da zuwa a wannan wuri, muna roƙon Allah.